محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. A yan uwa, kamar yadda aka saba a cikin tarihi da muke karantawa na sahabban manzon Allah, yau muna 10 ga watan Januwari shekara 2025. Yau ita ce juma'a ta biyu a cikin wannan wata, wanda wannan wata za a yi juma'a guda uku a cikinsa. Daidai ne da 10 ga watan Rajab, hijira Annabi Muhammadu 1446, ala sahibi hassalatu wa taslim. Yau a cikin tarihin sahabbai za mu ɗauki wani sahabi da ake kira Suhaibu, wanda aka fi sani da Suhaibun Rumi, Allah ƙara masa yadda. Malam ya ce, man minna ma'asharal muslimina la ya'rifu Suhaibar Rumi. Wane ne a cikin mu wanda bai san Suhaibun Rumi ba? Ai duk wanda yake karanta tarihin musulunci ya san Suhaibun Rumi, kuma ya samu koda kaɗan ne daga labarinsa da kuma wani abu daga cikin tarihinsa. Walakin allazi la ya'rifuhu al-kasiru minna huwa anna Suhaiban lam yakun rumiyan. Sai dai ƙarin bayani da za a yi maka ga wanda bai san waye Suhaibun Rumi ba, to Suhaibu ba mutumin Roma ba ne. A'a, ana ce mishi Suhaibun Rumi ne saboda a can ya girma, a can ya tashi. Wa inna ma kana arabiyan khalisan numairiyal abbi tamimiyal ummi. Ya kasance cikakken balarabe ne wanda yake mahaifinsa yana cikin ƙabilar Numairi, mahaifiyarsa kuma ƙabilar Tamimi. Saboda haka wannan ya tabbatar maka cewa balarabe ne. Walintisabi Suhaibu ila Rumi qissatun ma tazalu ta'iha zakiratu tarikh. Labarin Suhaibu da ake ce Suhaibun Rumi, kissarsa da ake danganta shi zuwa Rum, kissa ce wadda tarihi ba zai mantawa da ita ba, kuma za a ci gaba da rawaito labarinta. Fa qabla al-ba'sati bi hawalai iqdayn min az-zaman kana yatawalla al-abullata Sinan bin Malik an-Numairi min qibal Kisra Malik al-Fursi. Wato gabda wato bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu 'yan lokuta kaɗan, akwai wani gari Ubullata wanda yake sarkin garin shine Sinanu bin Malikin Numairi. Shi yasa aka ce maka Numairi ne. Shi Sinanu bin Malikin shine mahaifin Suhaibun Rumi. Sannan sarki ne wanda yake ƙarƙashin mulkin Kisra. Kowa ya san Kisra, can shine sarkin Farisa. To amma mulkin sa yana da faɗi, ya shigo har wasu daga cikin ɓangarorin Larabawa. To shi Abullata gari ne wanda Sinanu bin Malik Numairi yake shine gwamna a wannan garin. Wa kana ahabba auladihi ilaihi tiflun lam yujaz al-khamisata min umrihi da'ahu Suhaiban. Shi wannan sarki Sinanu bin Malik Numairi wanda ke shine shugaban wannan gari, yana da ɗa ɗan ƙarami wanda bai wuci shekara 5 ba, wanda ake kiran shi da Suhaibu. Malai ce kana Suhaibu a zahar wajhi hamar sha'ari mun da fiƙar nishaɗi za a ne. Wato shi Suhaibu mutum ne wanda yake da kyakkyawar fuska, amma a hamar sha'ari, amma gashinsa ja ne, ba kamar yadda sauran Larabawa suke gashinsu baƙi ƙirin ba. Kuma za ga Turawa akwai masu jan gashi.
To shi ma sai an haife shi da jan gashi, tunda ko a nan mu ma a Hausawa ko in ce a baƙar fata za ka iya samun mutum gashi baƙi kuma gashinsa baƙi, wani kuma gashi baƙi gashinsa ja, ko kuma ka ga mutum gashi an haife shi a cikin baƙaƙe amma shi fari ne. To Allah bayan da baya yi, to shi haka yake. Sannan mutum ne mai kwanya, ma'ana mai lura, mai fasaha, mai hazaƙa. Sannan wa kana ila zalika mimrahan azbur ruhi yudkhilu surura ala qalbi abihi wa yantazi'u minhu umumal mulki intiza'an. Shi wannan yaro ɗan ƙarami yana daga cikin yara wanda suke da shiga rai, domin yana shigar da farin ciki a zuciyar mahaifinsa, yana cire mishi damuwa da baƙin ciki irin na mulki. Kasan shi mai mulki kullum a cikin damuwa yake, can ya ɓalle, can an toshe, can ya haka. To shi yana daga cikin wanda suke ɗebe masa kewa, yana jin daɗin mu'amala, yana son wannan yaro nasa Suhaibu. Madat ummu Suhaibin ma ibn Hasagir wa da'ifatin min hashamiha wa khadamiha ila qaryatin. Ita mahaifiyar Suhaibu wata ran za ta tafiya, a bisa al'adar mace in za ta tafiya ɗanta ƙarami dole za ta tafi da shi. Naka ta tafi tare da wannan yaro, tare da jama'arta da taron mutane da hadimai, tunda kowa ya san matan manya ce. Za su tafi zuwa wato wani gari a sani min ardal Iraki, daga ƙasar Iraki, talaban lirahati wal istijmami, fa agharat alal qaryati sariyatu min saraya jishru, dan aje a dan huta ko aje irin honeymoon haka da aka saba zuwa na shaƙatawa. To suna cikin wannan tafiya sai ga wani dandazon jama'a na mutanen ƙasar Rum sun taho domin ɗibar bayi da kuma ɗibar ganima. Domin da haka ake yi, in sarki ya ga dama kawai sai ya shirya runduna, kawai sai tafi wani gari, a je a yaƙi mutanen garin, a ɗebe matan garin, a ɗebe dukiyar garin, ya haɗe garin ya zama ƙasar shi. Da haka ake, kawai da mutum ya yi nishaɗi, haka sarakuna suke yi. To shi ma mutanen Rum sun yi irin wannan. Na haka da aka zo wannan, faqatalat hurrasaha wa nahabat amwalaha. Na haka sai aka kashe dukkanin masu gadinta, ita wannan mama ta Suhaibur Rumi. Sannan aka kwashe duka dukiyoyinsu, wa asarar zarariha. Sannan dukkanin jama'arta da mata da yara sai aka kwashe su, aka mai da su ma'ana ribatattu, za a mai da su bayi. Fakana fi jumlati man asaratum Suhaibu, daga cikin wanda aka ribace akwai Suhaibu ɗanta. Bi a Suhaibun fi aswaqir raqiqi bi biladir Rum, wa ja'alat tatadawaluhu al-aidi fayantaqilu min khidmati sayyidin ila khidmati akhara. Da aka shi Suhaibu sai aka je wata kasuwa a can Rum, aka je aka sai da shi. Bayan an sai da shi, ya je ya faɗa wannan a matsayin bawa, in ya mashi hidima shi ma zai sai da shi, domin yadda ka san ana sai da akuya haka ake sai da bayi a da. In ka sai bawa na ₦10,000, in kasuwa ta zagayo ka kai shi wata kasuwar, ka je ka samu riba ka sai 15,000. Shi ma wanda ya siya ya kai shi wata kasuwa ya sai 20,000, haka za a yi ta yi. To shi ma Suhaibu Rumi ya faɗa hannun mutane da yawa daga wannan garin zuwa wannan garin. Haka ya ringa tafiya, wato har ya zama dai ya girma a cikin ƙasar Rum, yana daga cikin waɗanda suke manya-manyan bayi na ƙasar Rum wanda suka zama 'yan ƙasa. Wa qad ta hazalika li Suhaibun an yanfuza ila amaqil mujtama'ar Rumi wa an yaqifa alaihi min dakhilihi fara'a bi ainihi ma yu'ashshashu fi qusuratin min ar-raza'ili wal mubiqat. Ba taƙaice saboda lokaci akwai tafiya a gabana, za mu yi abin a gurguje. Shi Suhaibun Rumi, Allah ya ƙara masa yadda, ya zauna a cikin mutanen Rum, ya ga irin ayyukan da suke yi, naka sai ya zama yana ganin abubuwa da suke na rashin kyautawa, da abubuwa na rashin mutunci, da abubuwa da suke yi marasa kyau na alfasha, almubiqat, da abubuwa na kaskanci da suke yi, sai ya zama yana jin wannan abin ba daidai ba ne. Wasa ne abu uzunaihi ma yutakaw bihi min al-mazalimi wal ma'asim, yana ji da kunnuwansa abubuwan da ake yi na aikata abubuwa na zalunci da saban Allah. Fakare hazalikal mujtama'a wasdarahu. Haka kawai sai ji yana ƙin wannan society, wannan jama'ar, baya samun nutsuwa, baya jin daɗin zama da su. Domin ka san idan Allah ya so shiryar da bawa, to ko ba addini sai ka ji Allah ya sa maka san abin da yake mai kyau da kuma ƙin abin da yake mara kyau. To shi Sahibu haka ya waye gari yana yi. Dan haka haka ya ci gaba. Wa kana yaqulu fi nafsihi, ya kasance a cikin ransa yana faɗa, yana cewa inna mujtama'ana ka haza.
La yadhhiruhu illa tufanu. Ai wannan jama'a tamu, irin wannan iskancin da ake da badala, ba abin da zai tsarkake wannan jama'a sai tufanu. Ma'ana yana ganin sai in za a ƙara yin wani ruwan tufan a halakar da duniya saboda ɓannar da ake yi. Kamar yanzu ne misali ka je irin ƙasashen su Amurka, su Ingila, su Faransa, in ka ga irin saɓan Allah da ake, sai ka ɗauka a ranar kiyama za ta tashi, wanda abin ya gangaro har irin nan. To irin wannan yake gani. Wa ala ragam min anna Suhaiban qad nasha'a fi biladir Rum wa shabba ala ardiha wa bain ahliha. Naka Suhaibu a taƙaice ya tashi ne a cikin garin Rum ko kuma a cikin garuruwan Rum, sannan ya taso a ƙasar Rum, ya taso a cikin iyalan Rum. Wa ala ragami min annahu nasiya al-arabiyyata aw kada yansaha. To shine malam ya ce ya fara manta yaren Larabci ko kuma ya kusa ya manta, yana ɗan ji kaɗan kaɗan. Domin mutumin da aka ɗauke yana shekara 5, ka ƙaddara yaro ne a nan ka ɗauke shi yana shekara 5, ka kai shi garin Yarabawa, nan da shekara 5 in ka je kawai sunan shi bai rabi. To shi ma haka yake, sai ya ringa tunowa, tunda yaro, idan yaro mai basira ne, yakan iya tuno abin da ya faru shekara 5, shekara 6, shekara 7. Amma wani yaron in ba mai basira ba ne, abin da yake shekara 7 ma ba zai iya tunowa ba. To kan mu manta, shi Sahabi an ce tun yana ƙaramin yaro ne mai basira, yana da faɗana, yana da lura da abubuwa sosai. Saboda haka fa innahu lam yugib an balihi qattu annahu arabiyyun. Saboda haka har yanzu duk da ya girma a Rum, amma a ransa bai manta cewa shi Balarabe ba ne, min abna'i Sahara, mutanen Sahara. Walam taftur ashwaquhu lahazatan ila al-yawm allazi yataharraru fihi min ubudiyyatihi. Sannan har yanzu bai da kiftawa ido bai taɓa bai tsammanin cewa zai koma garin Larabawa ba cikin danginsa in ya sami ‘yanci daga bauta, wa yalhaqu bi bani qaumihi, ya riski da mutanensa. Wa qad zadahu haninan ila bilad al-arabi fawqa haninihi annahu sami'a kahina. Ya samu ƙarin shauƙi da bege zuwa komawa cikin garin Larabawa danginsa lokacin da ya je wani boka min kanatin Nasara, daga bokayen Nasara, ya ƙure yana cewa da sayyidin min asiyadihi, daga ɗaya daga cikin shugabanninsa da ya bauta a ƙarƙashin su, yana cewa laqad adalla zamanu, laqad adalla zamanu ya kharuju fihi min Makkata fi jaziratil Arabi nabiyyun yusaddiqu risalata Isa bin Maryam. Sai ce zamani ya kusanto, wani annabi zai fita daga Makka, jazirar Larabawa, annabin nan zai ringa gaskata manzancin Annabi Isa ɗan Maryam, wa yukhrijun nasa min adh-dhulumati ila nur, zai ringa fitar da mutane daga duhu zuwa haske. Ya riƙe wannan a cikin wato wani boka da yake gayawa ainihin wato mai gidansa. Kun san zamanin da duk wani family suna da bokansu, ɗan tsubbu ko ɗan wanda zai zama shi yake kula da dukkan al'amuransu, in kasuwanci ne, in wani aure ne, in meye, to suna da shi, in rashin lafiya ce, ko kowane gida. Kamar da yanzu yanda ake samun asibitoci, to a da ai ba asibiti, saka duk abin da ya faru to gurin bokaye ake zuwa. Da addinin Musulunci ya zo kuma sai a koma gurin malamai. Yanzu kuma malaman an watsar da su, an koma gurin likitoci. Nan gaba kuma ba mu san ina za a koma ba. Allah ya kiyaye. Da saka haka ya ji da kunnensa abin da aka faɗa. Sun ma'uti hatal fursatu li Suhaibin fawalla hariban min riqin asiyadihi wa yamama wajahu shadar Makkata Ummul Qura wa maw'il arabi wa mab'asan nabiyil murtaqabi. Naka Suhaibu, Allah ya ƙara masa yadda, sai da ya samu wata fursa, ya samu wata dama, sai ya gudu domin ya samu ‘yanci daga irin bauta da yake yi. Naka da ya samu dama ya gudu, ya tafi ƙasashe, sai ya nufi ƙasashen Larabawa, domin nan ne ya ji labarin annabi zai bayyana, kuma nan ne dama yake shauƙin ya je domin ya haɗu da danginsa. Walamma alqa asahu fiha adlaqan nasu alaihi isma Suhaibur Rumi lukunati lisanihi wa humrati sha'rihi. Naka lokacin da Suhaibu ya isa ƙasar Larabawa, ya isa ƙasar Makka, sai mutane suka ji muryarsa ko maganarsa ba ta fita ta Balarabe sak. Kamar yanzu mutum ne ya je zauna a ƙasashen Larabawa, in ya dawo za ka ji Hausar shi ba ta fita fiyo kamar da tamu take. Kai ko mutumin da yake zama a Saudiya cikin Larabawa, in ya dawo sai ka ji maganarsa ta canza, harshensa yana ɗan kama da Larabci Larabci. Haka ne ko? To shi ma haka yake. Don haka sannan ga kansa kuma gashinsa ja. Don haka sai suka ce mashi Sahaibin Rumi, Sahaibin Rumi, ma'ana Sahaibu mutumin Roma.
Amma kun ga in ku kula, ba mutumin Rumu ba ne, Balarabe ne. Wa qad halafa Suhaibun sayyidan min sadati Makkah wa Abdullahi bin Juz'an. Saboda haka shi Suhaibu, Allah ƙara masa yadda, a wada fika ya amalu fi tijarati, saka sai ya haɗu da ɗaya daga cikin shugabannin Makka, shine Abdullahi bin Juz'an. Suka haɗu suna harkar kasuwanci, amalu fi tijarati, fadar alaihi khairal wafira wal mal kasir. Dan haka yau da gobe ana kasuwanci, a siya, a siyar, a jin, a fatauci, sai ya zama mai kuɗi, ya samu kuɗi mai yawa. Gayar anna Suhaiban lam tunsihi tijaratuhu wa makasibuhu hadisal kahinin nasara. Amma duk wannan kasuwancin da yake da wannan abin da yake, bai manta da maganar wannan bokan na nasara ba cewa annabi zai bayyana a Maka. Fakana kullama marra kalamuhu bi khadirihi yusairu nafsahu ila hafatin. Duk lokacin da wani abu ya bijiro a cikin zuciyarsa, sai ringa tambayar kansa ya labarin wannan magana ne ta annabin nan. Yana taraddadi, yana kai kawo, yana tunanin wannan abin, yana cewa mata ya kunu zalika, yaushe wannan abin zai kasance? Wa ma huwa illa qalilun hatta ja'ahu aljawab. Ai ba a daɗe ba sai ga amsa ta zo. Me ya amsar? Malam sai fa fi zati yawmin ada Suhaibun ila Makkata min ihdar rihilatihi. Wani lokaci Suhaibu ya dawo zuwa Makka bayan ya dawo daga cikin tafiye-tafiyensa. Faƙila lahu, sai aka ce da shi, inna Muhammad bin Abdullahi qad isa. Hakika Muhammad dan Abdullahi an aiko shi. Wa qama yad'un nas ila al-imani billahi wahdahu. Ya kasance ya tsaya yana kiran mutane zuwa imani da kuma bautawa Allah shi kadai. Wa yahudduhum ala al-adli wal ihsani. Sannan yana kwadaitar da mutane a bisa adalci da kyautatawa. Wa yanhahum anil fahsha'i wal munkar. Yana hana su daga alfasha da dukkan wani mummunan abu. Faqala alaysa huwa allazi yulaqibunahu bil amin? Sahabi sai ke tambaya, wai shin wannan Muhammadin da aka ce an aiko shi da manzanci, yana kaza yana kaza, ba shine mutanen Makka suke mashi laƙabi da amintacce ba? Faqila lahu bala, aka ce ƙwarai kwa shine. Faqala wa aina makanuhu, to aina yake yanzu? Faqila lahu, aka ce da shi fi daril Arqam bin Abil Arqam, aina cikin Darul Arqam ibn Abil Arqam. Kamar da kowa ya sani, farko farkon musulunci, lokacin da wato kafirai suka matsa wa sahabbai, ƙarshe annabi ya tare a gidan wani babban bawan Allah da ya bada gurinsa a matsayin mafaka, shine Arqam ibn Abul Arqam, wanda yake a nan ne annabi ya ci gaba da gudanar da ayyukansa da isar da saƙonsa. A nan ake yin duk abin da ya shafi ibada da sauransu, inda Safa, a nan kusa da dutsen Safa. Walakin hazari min an yaraka ahadun min Quraish, sai dai aka gaya mishi, amma ka yi hankali, kada ka kuskura Qurayshawa su ganka zaka je gurin shi. Fa in ra'auka fa'alu bika wa fa'alu wa anta rajulun gharibun. In ka kuskura suka ganka, za su yi maka ɓatacciya, domin kai mutum ne wanda ke baƙo. La asabiyata laka tahmika, baka da wasu dangi da za su ainihin kare ka ko su kishin cewa an taɓa dan uwansu. Wala ashirata indaka tansuraka, baka da wasu ƴan uwa da za su taimake ka. Dan haka ma ba Suhaibun ila daril Arqami haziran ya talaffatu. Dan haka Suhaibu sai tafi Darul Arqam, kamar da aka bashi labarin annabi yana can, amma yana ta waiwaye. Falamma balagaha wajada inda lababi Ammar bin Yasir. Yana zuwa gidan sai ya hangi ko kuma sai ya haɗu da Ammar bin Yasir, Allah ƙara musu yadda gaba ɗaya. Wa kana ya'rifuhu min qabl, dama kuma ya san Ammaru. Fataraddada lahazatan summa dana minhu, ya koma ya kalle shi, ya ƙara kallon shi sosai, sai ya matso kusa da shi. Wa ƙara sai ce, ma turidu ya Ammaru, me za ka yi ne anan, me kake nufi ya Ammaru? Faqala Ammaru, sai Ammaru ya ce, bal ma turidu anta. Kun ga ana tsoron tsoro, shi yana jin tsoron kai ya ce ga abin da ya kawo, shi ma yana jin tsoron haka. Naka dai tambayi Ammaru, me ka zo yi? Shi ma Ammaru sai ce, kai ma me ka zo yi? Faqala Suhaibun, sai Suhaibu ya ce, aradtu an adkhula ala hazar rajuli, ina so zan shiga wajen wannan mutum, yana nufin manzon Allah. Fa asma'a minhu ma yaqulu, dan in ji abin da yake faɗa. Faqala Ammaru, sai Ammaru ya ce, wa ana uridu zalika aidan, ni ma abin da ya kawo ni kenan, ni ma abin da nake nufi kenan. Faqala Suhaibun, sai Suhaibu ya ce, idan nadkhulu ma'an ala barakatillah, bismillah, sai mu shiga a bisa albarka Allah. Dakhala Suhaibu bin Sinan Rumi, Suhaibu ɗan Sinan ar-Rumi ya shiga, wa Ammar bin Yasir ala Rasulullah, suka shiga wurin manzo Allah. Wastama'a ila ma yaqulu, suka saurari abin da yake faɗa. Fa asharaka nurul imani fi sadraihima, sai Allah ya haskaka hasken imani a cikin ƙirjinsu.
Wadda sabaqa min maddi aidihima ilaihi, suka gaggawa suka miƙa hannayensu zuwa gare shi, shi manzon Allah. Wa shahida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Suka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu bawansa ne, manzansa ne. Wa amdaya sahabata yawmihima indahu yanhalani min hadihi wa yan'umani bi suhbatihi. A wannan wuni gaba ɗaya suka wani gurin manzon Allah suna kwankwadar shiriya daga manzon Allah, suna samun madadi, suna samun ni'imtuwa da abota da shi. Wala ma aqbala al-layl, lokacin da dare ya fuskanto, wa hada'atil harakatu kharaja min indihi tahta junhi zulami. Dan haka da suka dare ya zo a cikin duhu, sai suka fita ta cikin duhun dare, domin kun san ana shiga gidan ne a ɓoye, ana fita a ɓoye saboda akwai security. An gane ko? Wa kada hamala kullum minhuma min an-nuri fi sadrihi ma yakfi li ida'ati dunya bi asriha. Dukkan su guda biyun kowa ya kwankwaɗi, ya ɗauko abin da ya ɗauko na haske daga manzon Allah a ƙirjinsa, wanda iya abin da suka ɗauka na wannan rana ya isa suka duniya da haske gaba ɗayanta saboda shirya manzon Allah. Tahammala Suhaibu nasibuhu min aza Quraish ma'a Bilal. To Suhaibu Rumi ya ɗanɗana azaba daga Qurayshawa tare da shi da Bilalu, domin Qurayshawa sun ringa azabtar da irin su Bilalu saboda mai bayi ne, irin su Suhaibu saboda baƙi ne, irin su Ammaru saboda talakawa ne. In kaga sun ƙyale ka, to in kai ɗan dangi ne irin Sayyidina Abubakar, to za su ɗaga ma ƙafa. Shi ma in sun samu dama sai sun far maka, domin Sayyidina Abubakar ma shi ma sun taɓa kama shi, suka mishi duka, suka faffasa mashi kansa da takalmi, suka yi jina-jina. To haka suke. Idan haka to shi ma Suhaibu ya ɗanɗana azaba. Daga cikin azabar da aka yi wa Suhaibu, an taɓa kama shi, aka ɗaure shi, aka ringa haɗa wuta ana gasa shi kamar da ake gasa nama, har naman jikinsa kitse yana wato tsiyaya ta jikinsa, amma aka mishi azaba akan ya rabu da manzo Allah, ma bai rabu da shi ba. To sahabi ya sha wahala sosai. Wa Ammaru wa Sumayyata, da Ammaru da Sumayyata da Khabbab bin al-Arati, wanda shi kashe shi akai, Sumayyata kashe ta akai, Ammaru shi kuma shi suka ƙyale shi. Wa gairihim min asharatil mu'minin, daga cikin su, daga cikin wasu gwamman mu'mini da aka yi masa irin wannan azabobi. Wa qasa min nakali Quraishin ma law nazala bi jabalin lahaddahu. Sun ɗanɗani daga cikin azaba da cutarwa ta Qurayshawa, irin azabar da ko dutse aka saukarwa sai ya narkar da shi. Subhanallah. Haka fa sahabbai suka sha wannan wahala, aka musulunci ya zo mana. Fatalaqa zalika kullahu bi nafsin mutma'innatin sabiratin. Amma duk wannan abin da suka gamu da shi sun jure saboda suna da rai mai nutsuwa kuma mai haƙuri. Li'annahu kana ya'lamu anna dariqal jannati mahfufin bil makarih. Domin ya sani, ya ji daga manzo Allah cewa hanyar aljanna an kewaye ta ne da abubuwan da zuciya ba ta so. Da haka duk bala'in da suka gani suna maraba da shi. Walamma azina Rasulu sallallahu alaihi wasallam li ashabihi bil hijrati ila al Madina, lokacin da manzon Allah ya izini ga sahabbansa su hijira zuwa Madina, azama Suhaibun ala an yamdiya fi suhbatir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sai Suhaibu ya yi niyya domin ya je ya tafi shi ma ya samu haɗuwa da manzon Allah da Sayyidina Abubakar. Lakin na Quraishan sha'arat bi azmihi, sai dai Qurayshawa sun samu labarin wato niyyarsa alal hijrati, a bisa hijira. Fasaddatu an ghayati, sai suka hana shi, suka ce bai isa ba. Daga cikin abin da yasa suka tsare shi, saboda Sahabu attajiri ne, mai kuɗi ne, yayi kasuwanci ya tara kuɗi, gashi baƙo amma ba shi da wasa. Kuma a nan in ka kula za ku ga kowane gari za ka ga baƙi sun fi zama maɗaukaka a garin, sun fi zama masu kuɗi a garin. Me yasa? Saboda shi baƙo in ya zo guri bai san kowa ba, ba a san shi ba, baya jin kunyar ya kowane irin aiki na ƙasƙanci, baya jin kunyar ya kowane irin abu na wulaƙanci. To ta haka ta haka yana nan dama man takabbara ko wada'ahu Allah wa man tawada'a rafa'ahu Allah. Yana ƙasƙantar da kansa, ya mai da kanshi ba komai, to sai ga shine babba. Ka je duk kasuwannin ka gani, zaka samu daga almajirai sai 'ya'yan almajirai. To duk gari kusan haka yake. Shi sa duk garin da ake karɓar baƙi zaka ga wannan garin ya fi samun ɗaukaka, ya fi samun daraja.
Duk garin da ake wulaƙanta baƙi zaka samu wannan garin baya samun ɗaukaka. Yanzu misali kamar nan garin, aka ga karɓar baƙi ce ta sa yake samun ɗaukaka, yake ta cika, yake ta bunƙasa, saboda mai mutane masu son baƙi, saboda soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka Suhaibu ya zama mai kuɗi. Dan haka suka ce to bai isa ya bar Makka ya tafi hijira zuwa Madina ba. Wa aqaman alaihi ruqaba hatta la yaflita min aidihim, suka sanya mutanen da za su ringa kula da shi ta yanda ba zai iya samun dama ya kuɓuta ba, ya gudu ba. Wa ya hamila ma'ahu ma daratu alaihi tijaratu min fiddatin wa zahabin. Dan haka sun san mutum ne mai kuɗi, dan haka saka sa wanda su ringa kula da shi, ba zai yiwu ya tara dukiya ga zinare ga azurfa kuma a ce ya tafi ya ba su haka ba. Dan haka zalla Suhaibun ba'a da hijratar rasul wa sahibihi ya tahayyana al-fursa lil lahaqi bihima falam yuflih. Lokacin da manzo Allah sallama ya tafi Madina, Suhaibu ya damu domin kullun nema ke samu ta fursa ko ya take domin ya gudu ya bi manzon Allah, amma bai samu wannan damar ba. Idza kana a ayunur ruqaba isahiratan alaihi, don wa'annan mutane suke kula da shi sun sa ido sosai akan shi. Mutayaqqizatan lahu, kullun suna farke suna faɗake. Falam yajid sabilan ghayra luju'i ila hilati, bai samu wata hanya da zai samu mafaka da zai gudu ya rabu da su ba. Fa fi zati lailatin baridatin, a wani dare da ake cikin tsananin sanyi, a ƙasar Suhaibin min al-khuruji ila al-khala'i ka annahu yaqdi al-hajata. Sai Suhaibu ya zama a wannan daren yana yawan fita shiga ban ɗaki, ya dawo ya shiga ya fita, kamar misali yana yin wani abu na biyan buƙata, kamar a ce mutum yana gudawa, to haka ya ringa yi. Fa kana la yarji'u min qada'i hajati hatta ya'uda ilayhi, haka ya ringa yi, ya je ya dawo. Fa qala ba'du raqaba'ihi li ba'din, sai ɗaya daga cikin masu kula da shi suka faɗa wa sashin su, ɗayyibu nafsan, kwantar da hankalinku, fa inna Lata wal Uzza shagala bi badanihi, ai Lata da Uzza ma sun shagalar da shi da abin da ke cikin cikinsa. Allah sauƙi. Ma'ana tun da yau yana cikin wannan, yana gudawa misali, ko ya shiga cikin wannan jarabawar, kwalara ta kama shi, ko kwantar da hankalin kowa zai baccin sa. Sun ma'awau ila madajin, sai kowa kuma makwancinsa. Wa aslamu uyunahum ila al-kara, kowa ya miƙa wayansa kace mu je mu baccin mu. Alkara bacci kenan ko? Aliktu bihi wan nasu fi sinatil kara, wanda shi Ibrahim yake faɗa. Wannan shi Ibrahim akwai larabci manya manya. An yi larabcin wato sai ka ɗauko kamus. Ta wani malamin mu da ya ga diwani a hannuna a Aliya ne, sai ke cewa wai wannan mutumin kullum sai mun ta ganin ku da hotunansa, wai me yayi ne? Sai na bashi diwani, da ya karanta ya buɗa, sai ya ɗauko wasu baituka na Shehu Ibrahim, sai ga jami'i shu'unil khalqi min sha'an failaqi fa aini wa kalkali wa irsi wa laqalaqi qilami wa niqsi qad khadamtu li zikrihi bi zikri rasulillah a'alu wa artaqi. Sai ɗauko gilas ya sa ya duba ya karanta, ya da malamin mu ne fa, sai shi Allah fasara mu wannan baitocin. Na fassara mashi, ya ce in ara mashi littafin, na ce na baka kyauta. Ai tun daga nan sun cewa an yi tsiyar. Ayan gaya ma da ya nazarin diwani ya dawo, shi ma sai sallama. Shi da yawa dama da zaka suna kin irin wa'annan bayan Allah, wasu zaka samu rashin sani ne da rashin bayani, wasu kuma saƙo ne ya zo musu a baibai, ko kuma sun ga mabiyan wane waɗanda suke ba kan daidai ba, sai su tsani wane ba tare da sun san shi ko sun kusance shi ba. Yawwa, to sau aka shi sa ake son a dinga kyakkyawan mu'amala da kowa. To kaga nan kara za ga ita ce wacce shi Ibrahim magana a can. Fata sallala sahabun min bainihim. Da haka da yaga sun yi bacci sai lallaba lallaba ta tsakaninsu, wayan mama wajahahu shaɗar Madina, yana fita sai hanyar Madina. Lam yamdi ghairu qalilin hatta rahili Suhaibin hatta fadina lahu ruqaba'uhu. Suhaibu ya fita bai daɗe ba, ala rahilin, bai daɗe da fita ba, sai waɗannan masu kula da shi suka kula suka farka. Fahabbu min naumihim maza'urina, suka firgita daga baccinsu. Wa mutaddau khuyulahum sawabiqa, suka ɗauko kowanne ɗauko abin makaminsa da abin hawansa. Wa adalaqu an nataha, kowanne ya saki linzamin doki aka tafi. Halafahu suna ka bayansa hatta adraku, sai suka riske shi yana kan hanya. To kawai tafiya yake.
Falamma ahassa bihim wa qafa ala makanin, a lokacin da ya jiyo su sun taho, sai ya hau kan wani guri maɗaukaki, kan wani ɗan tudu ko wani dutse. Wa akhraja sihamahu, sai ɗauko kibiyoyinsa, min kinanatihi, daga cikin wato wannan abin da ake zuba kibiyoyi, kwari, yawwa. Wa watara qausahu wa qala, sai ɗauko wannan bakar yasa, wa qala, sai ce ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Qurayshawa, laqad alimtum wallahi, haƙiƙa kun san man nasi, ni mutum ne ƙwararre a wajen iya harbi, wa ahkamihim isabatan, sannan kuma in na harba sai na samu. Wa wallahi la tasiluna ilayya hatta aqtula bi kulli sahmin ma'i rajulan minkum. Duk wanda ya tinkaro ni, kowace kibiya sai na kashe mutum ɗaya da ita. Summa adribakum bi sayfi ma baqiya fi aidi shay'un minhu. Wanda suka yi saura zan sa takobi na kuma in kakkashe su, in yanyanka su. To kuma sahibi haka yake, ƙwararre ne, an ce shi bai taɓa harbi ba sai ya samu. Ƙwararre ne sosai. To kuma sun san haka. Na haka tunda ya gaya musu wannan, sai suka ga to fa dole fa, tunda suna son su rayu. Faqala qa'ilun minhum, sai wanda daga cikin su ya ce wallahi la nad'uka tafuzu minna bi nafsika wa bi malika. To fa ka sani ba za mu baka ka tafi da ranka ba kuma ka tafi da dukiyarka. Kana attajiri kuma ka tafi ka zo garin mu kana talaka. Kaga akwai bakin ciki a ciki. Abin ya motsa ko? Allah ya kiyaye. Sai suka ce laqad ataita makkata su'ulukan, ka zo maka baka da komai, faƙiran talaka. Gore. Fagata naita wa balagta ma balagta, ka zama mai kuɗi, ka kai matsayin da ka kai. Faƙala Suhaibin, sai Suhaib ya ce ara'aytum in taraktu lakum mali atakhalluna sabili, shin in na bar muku dukiya ta za ku rabu da ni ta wurin manzo Allah? Qalu na amsa, ka ce kware kuwa. Fadallahum ala mawdi'i malihi fi baiti, sai dai nuna musu gurin dukiyarsa a gidansa, fi makata a Maka. Fama ɗau ilai, suka tafi zuwa gare shi, wa akhazuhu minhu thumma adlaqu sarahahu, suka je suka ga kuɗin, suka ɗebi kuɗin, suka rabu da shi. Dan haka akaza Suhaibun yagizu saira na hawal Madina. Haka suna gama sai sahabi ya kama hanyar Madina, faran bidini, dan gujewa da addinin sa, ilallahi, zuwa ga Allah. Bayar asifin alal mali, bai damu da dukiya ba, allazi anfaqa fi janihi zaharatul umr, wanda a cikin tsawon rayuwarsa ya tara ta, amma bai damu da ita ba. Me yasa? Dan ya tsira da addininsa. Wa kana kullama adrakahu alwana, a duk lokacin da ya tafiya ya tafiya, ga yunwa, ga kishirwa, ga gajiya, ya rauni, wa asaba ta'abu, ya samu wahala, astafazzahu shauqu ila rasulillah Da ya tuna manzon Allah, shauƙin manzon Allah, sai ji ya fusge, sai ji ba gajiyar, sai ji ba yunwar, sai ji ba kishirwar.
sallallahu alaihi wasallam.
Fa ya'udu ilaihi nishadu, kawai sai ga ya dawo yana walwala, yana nishadi, ya kama hanya na tafiya kawai. Malam, manzon Allah daban ne. Eh, ai idan mutum ya samu manzon Allah, to sai ka samu kullun cikin nishadi da walwala yake. Eh, shi yasa tuna manzon Allah kadai ba ƙaramin arziki ba ne. Ba za a ce ma kadai ba, abu ne babba. To haka yake, wai wasu da sairahu, ya ci gaba da tafiya. Falamma balaga Quba, lokacin da ya je Quba, ra'ahu rasulu salawatullahi wa salamu alaihi muqbilan fa hasha lahu wa basha. Annabi sai ya hango Suhaibi ya taho gadan gadan. Nan da nan sai ga annabi fuskarsa ta yi farin ciki, yana murmushi. Wa qala, sai rabihal bai'u ya aba Yahaya, kasuwancinka yayi riba ya kai baban Yahaya. Malaman tarihi suka ce an tambayi Suhaibu, me yasa annabi ya ce maka baban Yahaya kuma alhalin baka yi aure ba a lokacin, baka haihu ba? Yace ni ma haka naji annabi ya kira ni. Ashe kenan zaka iya kanka da alkunya da sunan ɗan da kaga dama ko da baka haife shi ba. Nana Aisha ana ce mata Ummu Abdullah, ba taɓa haihuwa ba, an ce ta taɓa yin bari dai. Haka ne ko? Yanzu kamar shi Ibrahim ana ce mashi Abu Ishaqa, a cikin ayansa ba Ishaqa. Na ji wani malami ya ce to ko Ishaqa Rabi yake nufi. Ana mata ana ganewa. Da sa ka kai ma za ka iya yi, kawai kai baban wane ne. Yanzu ana manta lokacin ne kafin in aure, kawai abin da na ce a ringa kira na kawai baban Mujahid. Kuma har yanzu ban haifi Mujahid din ba. An gane ko? Za ka haka annabi kira shi rabihat bai'u ya aba Yahaya, rabihal bai'u, rabihal bai'u, rabihal bai'u. Annabi faɗa su uku. Fa'alatil farhatu wajaha Suhaibin wa qala. Dan haka Suhaibu sai yi farin ciki, ya ji daɗi. Ya ce wallahi ma sabaqani ilayka ahadun ya Rasulallah. Ya manzo Allah, ba wanda ya riga zuwa gurinka Ba wanda ya riga ni zuwa gurinka. Wa ma akhbaraka bihi illa Jibrilu. Ba wanda ya baka labarin kasuwanci ne muka yi ciniki na biya suka ƙyale ni, ba wanda ya gaya maka wannan sai wahayin Jibril ne ya gaya maka. Domin ai yana ishara ne cewa kasuwancin da kai, me kasuwanci? Ka siya a siyar maka, ko ba haka ba? To kuɗin sai ya biya aka ƙyale shi. Shi yasa annabi sai a kasuwanci yayi riba. Haqqan laqad rabiha al-bai'u, sai ya ce lallai haƙiƙa kasuwanci yayi riba. Wa saddaqa zalika wahayu sama'i, wahayin sama ya gaskata wannan. A wani tarihin an ce Suhaibu lokacin da ya zo a gigice, ga ƙishirwa, ga yunwa, ga wahala, ga shi kaɗai, ga zafin rana. Bayan sun yi haka da manzon Allah ɗin nan, ya yi farin ciki, ya tarar ana cin abinci, kawai sai faɗa kan abincin nan, ba maganan waye, kawai ya ci gaba da ci. Sai da ya ƙoshe nutsu, sannan fa aka fara gaisawa. Ta wani bawan Allah, wani abokin mu, lokacin muna Fatasku, shi ma yunwa ta ciwo shi, ya shawo kwana ga ana cin abinci, kawai dira. Sai da a gama ci aka ce, kaiwa ka sani a nan? Ya ce wannan. Ya nuna tuwo. Ƙwarai kuwa. Waya da gaskiya ai. To, da za ka shi ma sahibi haka yi. Allah ƙara masa yadda. Wa shaida alaihi Jibrilu haisu nazala fi sahibin qaulullahi azza wa jalla. A cikin ayoyin Qur'ani, suratul Baqara, akwai aya da ta sauka akan Suhaibur Rumi. Ita ce wacce? Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Daga cikin mutane akwai wanda yake siyar da kansa dan neman yardar Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad. Wannan kisar ita ce kisar Suhaibur Rumi, Allah ya ƙara masa yadda. Ba a faɗi labarin ai zuwa wafatinsa ba. Ba mamakin an tafi wasu littafan kuma a samu. Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara mana san su da ƙaunarsu. Akwai wani bawan Allah yana tambaya akan matsayin shafar huffi da ake yi, wanda a yanzu zamani ya zo mutane suna shafa safa. Da yawa ne ma na gani da idona. Kai, abin ma an samu ci gaban da wani ma takalmi yake shafawa. Na taɓa ganin wani mutum yana sallah, kwamaiman takalminsa kawai shi shafa ya shiga ya kama sallah. To gaskiya magana, shi ilimi kogi ne. In ka ga mutane suna abu, ba za ka yanke hukunci ka ce ba daidai ba ne ko kuskure ne. Amma kun babu laifi kai a matsayinka na mai hankali wanda ka zama kai karatu a gurin malamai, ka faɗa abin da ka sani don ka fita haƙƙin ilimi. Wayancan su ma wataƙila malaman su ne suka ba su wannan fatawar. Amma mu dai a wajen malamanmu abin da suka gaya mana, in ka karanta Izziya, ga karatu nan a kusa ba a nesa ba. Duk an ka kawo shi a littafin fiƙihu, shi kan shi hukun ya da sharaɗi, sai wanda yake na fata ne. Har ma aka ce mai hukuncin in ya yage. Sannan in za ka sa shi sai ka tabbatar ka yi kana da tsarki, ka yi alwala. Sannan ne fa in ka zo sallah ta gaba, to shi sai ka shafa shi. Hatta shafar ma sai da gaya maka yadda za ka yi. Ga wanda za ka sa a ƙasa, ga wanda za ka sa a sama. Duk an gaya maka. Don haka babu wata kafa da aka bayar ta ka shafa safa, domin safa ba hufi ba ce. Safa sunanta safa, socks ko? Hufi kuma sunan shi hufi, shi da fata ake yin sa. Da haka mutane a ringa kiyayewa. Mafi yawancin mutanen da su abin da suka sa a gaba neman yardar Allah. Ya za su yi abu Allah ya karɓa. Akwai wani malami da aka ba mu labari a nan Kano, akan ya karanta wani hadisi na manzon Allah, wanda manzon Allah ya wucewa ta makabarta, ya sa ɗanyen itace guda biyu. Aka ce me yasa? Ce wannan kabarurrukan guda biyu azaba ake musu. Wannan saboda baya kyautata tsarki, in yana fitsari yana ɓata jikinsa, in irin da ya makamancin wannan. Dalilin wannan hadisin da ya ji wani malami a nan Kano yake, ya bar Kano ya koma Agadas da zama a can ya wafati. Hujjarsa kawai Kano gurin tsandauri ne, kana fitsari yana fallatsa. Can kwa Sahara ce, kana fitsari yana shanyewa. Saboda wannan ya bar Kano, ya bar garinsu da iyalansa da komai. Yardar Allah ake nema. Mutanen yanzu kuma kawai sauƙi suke nema. Kawai da an ce kaza, babu tunanin ya zan yi abin da Allah yake so, Allah ya yarda da shi. Yanzu aka tambaye ka zamanin manzala akwai safa, me zaka ce? Babu. Ta ce ka ɗauko kiyasi. To akwai wani abu mai kama da safa? Shi hufi fa iya da kaɗan yake wuce idan sawu. Ita ka safa ta sai ta zama har wajen Har gwiwa. Ga ta naka, sannan kuma ita tsumma ce, yadi ne. Sannan shi kanshi hufin akwai sharaɗin in aka yi shi da fatar jaki ko da fatar wani abu da yake haramun, duk fa akwai irin wannan hukunce hukuncen. Kai yanzu safar da ka sa baka san da me aka yi ta ba. Kaddara tun da ka wanke mai tsarki ce, idan takalmi ne ka sa baka san da fatar, kila ma da fatar alade aka yi. To duk ire-iren wannan. Haka akwai wata fatawa da na ji shi maran nan wani malami na bayarwa akan sallan mata. Wayan mace in tana sallah ta ringa bayyanawa. Ai mata suna yin sallah ba a jin karatu ba a kaza. Ai ya ta kawo tawili iri-iri. Domin kuma a fiqhu na malikiya abin da muka karanta, mu kun san sai dai a ce mana yan gargajiya fa. To mu abin da muka san iyayenmu suna kai da malamanmu, wanda kuma wannan suna da silsila fa zuwa kan manzon Allah ne. Sai Imam Malik nan fa tsakaninsu da manzon Allah ba nisa. Da malamansu da almarai haka aka gangaro fa zuwa kanmu. Su faɗi magana kawai sai wani mutum ya je Saudiya karatu ya dawo sai ya kawo ta fatawa, ka saki taka kama ta wani. In ban da shashanci. Saboda an raina addini. Kuma kafin a kai ga wannan matsayin sai da aka fara raba ku da addinin. Aka raba ku da ilimin addinin. Dama falan ɗin shine bari a mai da ku ƴan boko tatattu ba ku san addini ba, duk abin da aka kawo sai ku karɓa. Abin da fa cuce mu kenan. Yanzu a da akwai wanda ya isa ya kawo maka safa ya ce ka shafe ta a matsayin hufi? Akwai wanda zai zaka maka fatawa mace ta karatu a bayyane a sallah? Ita mace ba gaba ɗaya almar'atu kulluha auratin, hatta muryar mace ma al'aura ce. Da yawa daga na kawo albasa ce da gari kaza, an wani, an wani, an rasulullahi kala, annabi ya ce duk wanda ya ci albasa gari kaza sakamakon shi aljanna. Ranar ta ƙare. Malam, akwai fa wannan bayanan a cikin tarihi. Lokacin da muna karanta ulumul hadis a kulliya, an kawo mana wani hadisi na wani mutum da yake gaba da Imam Shafi'i. Ya kirkiro hadisi an wana, an wana, an wana, an rasulullahi qala fi akhir zamani, a ƙarshen zamani akwai mutum zai zo, ya qala lahu Muhammad bin Idris, ana ce mishi Muhammad dan Idris, huwa asharru min ash-shaytan, ya fi shaytan sharri. Mun san wa yake nufi? Imam Shafi'i. Duk fa akwai suna nan, daga ba aka dinga tantancewa. To a ta Buhari da Muslim kai ka isa ka ce tabbas kaf ɗinsu ba kokonto annabi ne ya faɗa? A cikin littafin Alfawzu wan Naja akwai wani bawan Allah da ya aka kawo kissa, shi yana zaune a majalisin wani malami. In aka jawo hadisi, wani babban waliyi ne, sai ce wani hadisin ba haka yake ba, ƙarya ne. In aka jawo wani sai haka ce gaskiya ne. Sai mutumin ya ce kai wai ya kai ba malamin hadisi ba, ka zo kana mana katsalanda. Na ce annabi ya ce ka ce ba shi ya faɗa ba, na ce annabi ya ce ka ce haka ne. Sai ce ga manzon Allah nan gabanka, in ka faɗa ya ce min ba shi ya faɗa ba. Kawai sai Allah ya yi mashi hijabi sai ga manzon Allah. To zan magana ma ka faɗe ta a wani gurin? Cewa ana ganin annabi ma fa har yanzu ana nan, yanzu wani akan wannan sai kafirta ka. Saboda imanin ne yanzu malam sai dai addu'a ka Allah dai ba mu imani. Shi ko imani da kake gani tun zamanin manzon Allah fa dama abin da ba zai yiwu ba ne za a ce maka zai yiwu sai ka yadda. Yanzu Isra'i da Mi'raji me yasa da lokacin da annabi ya ce ya dawo ya faɗa, Abu Jahal fa shi ya ringa kiran mutane, ku zo, ku zo, ku zo, buƙata ta biya. Yau dai duk tsiye ku sai ba za ku yarda da wannan magana ba. Da Allah ka san Allah yana son ya bayyana abu, sai ya sa shi ne ma ya aikin. Ya ce ai da Allah an na kira mutane za ka faɗa za ka maimaita, ce ƙwarai kuwa. Ai ku ya ringa gayya, ya ringa lungu da saƙo, za a kunyata ba. Burinsa kenan. Ashe saƙo ne ake son a isa gurin ko ina. Eh, ka san Allah yana son ya ɗaga darajar mutum, to wani lokacin maki ne zai je kai sunanka ya tara mutane, to da Allah faɗi. Ai ko da ya faɗa an yi kaza, an yi kaza, an yi, ai fa nan sai ga sababbin musulmi ana barkowa, ashhadu an la ilaha illallah. Wasu kuma marasa arziki kuma a lokacin suka ringa tsalle suna cewa a kai wannan abin ai hankali ba zai ɗauka ba. Da dama fa shi addini haka yake, abin da hankali ba zai ɗauka ba ne addini, amma abin da ake so shine imani ya ɗauka. Yanzu ko aikin hajji da ake yi misali, kai ko alwala da ake yi da taimama, yanzu misali in ka ce alwala ana wanke jiki ne don ya kyau, to sai aka ce kuma kai taimama, sai kuma ita kuma sai ka ce me? Ai ya saba da hankali. Eh, sai ka je aikin haji kawai sai ka je ka ɗaukar dutse kana jefawa, me wannan? To amma kawai kai imani.
Alwana hakan za a yi wa
Eh.
Ce wai wajen jifan nan da ake misali.
Ka gani? To shi imani ne kawai. Shi yasa kake ganin ai a da zaka ji an ce wani waliyi ne, saboda mu abin da aka mai tarbiyya kawai duk mutumin kawai waliyi ne. Yasa waliyan suka yi. Wani ya taɓa tambaya ta wai me yasa ba a samu wali sai a yan ɗari su suka yarda da waliyan ne.
Kenan.
Ko kuma ku yarda da su, ya za a samu a cikin? Allah ya kiyaye. Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Fatiha, salatul fati.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.